Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 48. Mun fara cin abincin kenan Afra ta fara kuka, dole na ajiye na bata da sha. Sai da ta koyi sannan ya ce ya kamata ne mata wanka. A can safe da yamma Umma ko Ummi suke mata kamar yadda ni ma nake yi. Bude bakin yaya Muhammad sai cewa yi, kai to yanzu wa zai mata wanka? Kai tsaye na cewa kuwa zai mata, ni mana. Zaro idanuwa yi kafin ya ce kin iya ne? Dariya ce ta kama ni sai da na dara kafin na ce ban iya ba, kai za ka yi mata. Bai gane baka na gaya mai bari yana daga hannuwa sama kafin ya ce wallahi ban iya ba tab. Muyi da gaske baki iya ba? Daga mai kai ne sai kawai ya matso kusa da ni yana kuɗin to yanzu ya za mu yi? Ko su Ummi za mu kira? Ke ma a ce ki gama zaman wajen wata 2 kuma wankan yarinya baki iya ba? Wallahi sai dariya nake saboda na ga ƙarfin halin shi. Ban ce mai komai ba, na saba ta zuwa cikin bedroom na bashi ana kiran shi a waya. Da ya ɗauka na ji yana faɗin barka da dare baba, sai na gane baba ne. Ni kaina bana cikin sukuni sai zuwa safe zan kira waya na gaya musu na sauka. Duk da ina da tabbacin tuni yaya Muhammad ya sanar da su. Yana can falo har na wankan na kuma yi ma Afra. Ko da ya shigo na shirya ta, ni ce nake saka doguwar riga zan yi sallah. Cikin mamaki ya kalli ta sannan ya kalle ni kafin ya ce ya haka, kin mata wankan ne? Kai na girgiza kafin na zura hijabi na ɗauko lokaci ɗaya ina shimfiɗa sallah. Kafin na ce tun da na iya ɗaukan ciki, ai ya zama wani dole na koyi wanka. Daga haka na tara kabarar sallah na bashi yana leƙen Afra kamar wani yaro. Kuskuren da muke yawan yi muna ganin shi ba komai ba, lattin yin sallah. Idan akwai wata hidimar duniya a gaban mu sai mu ce sai mun gama komai sannan mu haɗe sallah. Mu rafke bayan mun gama tafka latti. Alhalin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi ingantacce cewa mafi inganci ko kyawun yin sallah shine yin ta a farkon lokacinta. Amma mun maida yin sallah kamar sai lokacin da muka ga dama. Kuma mun san sallan nan ita ce Annabin Rahama a cikin hadisi ingantacce ce idan sallah ta gyara hakika dukkan ayyuka sun gyaru. Kuma wasu sallolin lokutan suna da saurin shigewa kamar irin magariba. Ya kamata muna kiyayewa ko don samun sauƙin rayuwa da kiyaye dokokin Ubangijin Rahama. Allah ya sa mu dace. Sai da na fara ramuwar sallar magariba sannan na yi isha'i ne kuma shafa'i da wuturi. Giyaye Muhammad na kwance gefen Afra yana ta danna waya. Can kuma sai na ji shi yana waya kamar kuma da Muhammad Sani ne mijin Hafsat. Na ji yana ce mace ta sauka lafiya. Ga ta nan tana sallah. Sai kuma can ya ce ai tun saukar ta gidan nan ta fara aiki sai haushi na take ji. Wai ba na gyara gida. Ni kuma na ce gyaran gida na matar gida ne, ni kuɗi kawai zan tara na ce fa ne. Shi ma wannan babban kuskuren da iyaye muke yi ne na kin koya ma yaranmu maza ayyukan gida. Nan kawai suna 'ya'ya maza. Sai ka ga yaro a gida ya kwana ya tashi bai san yadda zai karkaɗe shimfiɗarsa ba. Idan ya je toilet duk abin da ya tula a masai ba lallai ne ya fuloshin ba. Idan ya cire kaya riga riga nan wando can babu shara balle mofin. Haka zai burkita ɗaki kamar na mahaukata. Uwa kuma tana gani idan an yi magana sai ta ce ko uban sai ta ce ai ko uban haka yake yi. Ta ce wai ai maza ne. Idan akwai mace a gidan ko da ta girme sosai ita ce za ta koma hidimar shi. Shi kuma haka zai tashi bai iya komai ba. Idan aka zo kan girki ko ci ya haɗa maka ɗanye ne. Wani abun kuma ba a ɗauke shi mai muhimmanci a al'ummarmu ba saboda wai maza ne. Mun riga mun lalata su da rashin iya komai, su ne za su da su auri 'ya'yanmu mata. Suna gana musu azaba da datti da ƙazanta. Duk yanda mace ta kai ba ta da lafiya, namiji ko gado bai iya karkaɓe mata ba, balle a je ga gyaran toilet, gida da girki. Haka tana kwance ba lafiya zai dinga cire ƙazanta a toilet. Sai ranar da ta sauƙi za ta tashi ta yi ta fama da aiki. Idan abinci ne sai dai ta mutu, don ko shayi ba zai iya dafawa ba. Haka idan emergency ya kama sai dai mutum ya mutu ko ya nemi mafita.
Idan ma muna yi ne don mugunta, wallahi mu daina. Mu zage mu koya musu ko don 'ya'yanmu mata. Idan larura ta gitta su, su huta. Idan kuma duhun kai ne, yanzu dai an waye sosai. Kuma idan Allah mazan kawai ya baka, haka zaka rayu. Baka san daɗin 'ya'ya ba. Idan ka girma su dinga kama maka aikin gida kana hutawa. Gaskiya akwai saƙi. Duk da yanzu wasu iyayen na ƙoƙarin ganin yaran su maza sun yi aikin gida da girke-girke. Amma fa majority ana nan yanda ake. Ba iya komai ba. Allah ya kyauta ya sa kuma iyaye mata mu gane. Idan mazan Allah ya baka, ka haɗa su duka koya musu ayyukan. Idan mata da mazan ne, su ma ka koya musu. Saboda larura wata ran mazan ne za su tallafa maka. Daga nan sai ya fashe da dariya kafin ya ce, yau ai ba bacci sai na yi ra. Yau ai ga ta nan ita ma sai ta jiga ta, ni ma na rama adadin abin da ta yi mini. Duk da ban san abin da ke magana ba, amma raina ya bani har da zance na suke yi. Ni ta saboda gajiya ko jira shigan waya bai ban yi ba, na kwanta saboda na gaji sosai. Washe gari ban je aiki ba, haka shi ma bai je aiki ba, nan muka zauna muna shan ana nuna min ƙaunar da aka daɗe ba a nuna min ba. Sai washe gari na kira 'yan gida, kunya ma nake ji domin sun kira ni ban ɗauka ba. Hafsa ce take kira gaya min ita ma ta kira ban ɗauka ba, shine Muhammad Sani ya kira yaya Muhammad domin a ji ko lafiya. Dariya ne na ce babu komai. Gaya min take yi ta sa implant a hannunta. Ina riƙe baki na ce ban gane ba, har kin saka kuma babu matsala? Ke tun a Kano kafin na koma fa na saka. To idan Muhammad Sani ya gane fa? Kar tsaye ta ce ba zai taba ganewa ba, kin ji. Na shekara 5 na saka, wallahi ba zan iya da haihuwar wahala ba ƙawata. Na ce haka ne kam, ni dai na fara tunani amma na san in na gaya mai sai mun hau sama da shi. Hafsat ta ce to ke dama ya zaki ki gaya mai? Ki abin ki a ɓoye kawai, ba sai ya sani ba. Sai na amsa mata amma ina ji a jikina ba zan fara ba. Dama ina karatu ne, amma yanzu tunda ba na zuwa ko ina ba da wata hujjar yin hakan. Hafsat kuma sai ne mata uzurin ba ta da lafiya. Kuma tsakani ga Allah ta sha wahala, ba laifi ta yi ba don ta huta. Tunda muka yi wannan maganar na barta a nan. Ko da yaya Muhammad ban yarda na yi zancen ba saboda na ga sun aminta sosai kuma suna gaya wa juna sirrinsu. Na je da rariyar baki na gaya mai, wallahi na san halin yaya Muhammad, sai ya gaya Muhammad Sani. Ran shi ya ɓaci, bakar zuciyar sojoji ta tashi ya kusan lallasa min ƙawata. Sai na saka ma baki na linzami. Ko da ya Asiya ta yi magana, ni ma ko zan yi tazara ko na shekaru 2 ne, ban ce mata komai ba, ban kuma ce mata Hafsat ta yi ba. Ai ƙazantar gidan nan sai da na nemo kamfanin da ke share-share suka zo da injina suka wanke min kujeru, kafet, suka saka chemicals, suka wanke min toilet, duk wani sako da lungu na gidan aka cire mini datti. Ya Muhammad na tura ma akawun nan su na ce ya tura musu kuɗin aikin su. Yana mita yana komai ya tura musu. Nawa na ce aljihun shi ne zai kuka tunda shi ne ya lalata gidan. Hankali na bai kwanta ba sai da na gidan yayi fes-fes, ko ina yana kamshi kafin na samu nutsuwa. Na samu na koma aiki na. Afra Allah ya sa ba ta da wata rigima sosai. Ta dare ce ma take ɗan tabawa. Yaya Muhammad ne yake renon mu ita, na yi kwanciya ta. Shi ma in ya gaji sai ya tashe ni ya bani ita. In dai magana sai ya ce ‘yata ce. Haka nake cewa, saboda haka ne ta wahala ta. Na bashi ya riƙa samun hutu. Da daddare ya riƙa ɗan taya ni. Haka dai muke yi, shi ya yi ni na yi. Hakan ne ya kasance na fara ‘yan rama. Muna waya da Umma na faɗa mata ina rama, sai ta ce za ta haɗa min sabaya a sako a mota. Ya Muhammad ya je ya karɓa min. Haka ko aka yi. Shi ya je ya karɓo min, ta yi min mai yawa cikin wani ƙaramin botiki. Nan na dage na riƙa sha.
Hakan ne yasa na fara cikowa domin tsotson Afra babu dama, tana da yawan sha. Ban san abin da ya faru ba ranar nan da daddare har na fara bacci ya Muhammad ya tashe ni. Ina magagin bacci. Haka na ji yana kiran sunana, sai kawai na tayi zaune yana faɗin tashi mu yi magana na manta. Jin yanayin maganar shi yasa na tayi zaune ina muzuke idanuwa na cikin muryar bacci. Na ce me ya faru? Kallo na yake ta yi. Ni kuma da na ga haka a cikin duhun ɗakin, ganin haka yasa na zura hannu na kunna hasken ɗakin. Muka haɗa ido. Cike da mamaki na ce wai me ya faru ne? Kai tsaye ce tambayar ki zan yi kuma ki gaya min tsakaninki da Allah. Me kika sani akan abin da zan tambaye ki? Gabana ne ya faɗi cikin ƙarin mamaki na ce zan gaya maka gaskiya. Me ya faru? Cikin kwantar da murya ya ce kun yi waya da Hafsat jiya ko yau? Kai tsaye na ce a ba mu yi waya ba. Na kira ta jiya bata ɗauka ba kuma bata kira ni ba. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce matsala suka samu da mijinta har yana cewa zai tura ta gida. Ido na zaro cikin tashin hankali kafin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru mu? Me ya faru ni Muhibba? Kai tsaye fara faɗa min. To ya ce min da kan magana tsarin iyali ne, ta je ta yi tsarin iyali na shekara 5 bai sani ba. Shi ne da ya kira ni yana faɗa min a cikin maganar shi yana nuna cewa kamar kin san da maganar ko ba haka ba. Sai na shiru kafin na samu damar magana ƙara cewa shi yasa na ce bari na tambaye ki. Inda sanin ki kika bar ta kai baki kyauta ba. Kin san bai kamata ta yaka ba tare da sanin mijinta ba. Ajiyar zuciya na sake kafin na ce na san ta ce za ta yi tsarin iyali amma har ga Allah ban san ta je an saka mata ba. Sai bayan na dawo Abuja muka yi magana take gaya min kafin ta koma ta je aka saka mata a Kano. Ya Muhammad ya ce to me yasa a lokacin baki hana ta ba? Ni ma kai tsaye na ce a lokacin ko na hana ta ba za ta ji ba. Hafsat ba ta da lafiya, ta sha wahala, tana buƙatar hutu. Sai dai in ma yana tunanin kuskure to ɗaya ne ta yi. Kuskure ɗaya ne ta yi na rashin sanar da shi, amma ni a wannan maganar ban ga abin da zai kai har sai ya ce ta je gida. Ta je gida ba. Ɗan uwanta ne ya kamata ya fi kowa fahimtar ta. Ya Muhammad ne shiru kafin ya ce ban sani ba amma da alamu ba samu maslaha ba. Na je roƙe shi ya bar ta kada ya tura ta gida. Da sauri na ce da baka roƙe shi ba da ka bar shi ya tura ta gidan sai ya zauna shi kaɗai. Daga haka na koma na kwanta saboda raina ya ɓaci. Maza ba su da adalci ko kaɗan. Shi ma ganin raina ya ɓaci ya sa ya ƙyale ni sai da safe. Ya ce na kira Hafsat mu yi magana. Na ce zan kira ta bayan na je wajen aiki. Sai da na dawo gida ne na kira ta, ta ce za ta yi min magana. Sai yamma ta sake kira na, kai tsaye na fito na gaya mata yadda muka da ya Muhammad. Cikin jin haushi na ce me yasa da ya kore ki baki tafi ba? Ni fa ba na son abun haushi. Hafsat ta ce ni zan roƙe shi? Wallahi ban ba shi haƙuri ba, yayi kaɗan, tsarin iyali ne ba zan cire ba wallahi. Ai ni lafiyar jikina na sani. In na zauna na lalace ciwo na ya tashi sai dai ya auri wata. Na ga mai amfani. Sai kawai na zauna na kashe kaina. Na gaya mai ba zan cire ba, ya ce to sai dai na je gida. Iyaye na su san abin da na aikata. Na ce hakan ma zai fi domin kowa ya san amfanin kowa. Cikin cije baki na ce to yanzu ya ake ciki? Hafsat ta nisa kafin ta ce oho mishi. Gaba yake da ni. Ni ma ne masa banza na ba banza a jiyar shi. Na ji dai suna waya da ya Muhammad. Kila shi ya ba shi haƙuri amma fa ni ina na akan bakana. Na gaya mai zan koma gidan. Da sauri na ce ƙyale shi, in ya sauko ku zauna ku yi sulhu. Ke ma kin yi mai laifi. Ki ba shi haƙuri ku samu maslaha. Da Hafsat ta ɗau zafi ni na lallashe ta ta bar maganar dawowa Katsina. Mun jima muna magana sannan muka yi sallama. Da na gaya ma yayan Muhammad yadda muka yi da ita ya ce gwamma dai su yi sulhu. Shi ma ai mun yi waya. Yau duk ya damu, kada ki damu, nan da kwanaki za ki ji sun daidaita. Na ce Allah ya sa, amma ya rage bakar zuciya. Ranar mun kusa raba dare muna hira bayan mun gama jajanta abin da ya faru da Hafsa da Muhammad Sani.
Da safe ni na fita kicin saboda daga ni har shi muna fita aiki. Na bar mai Afra ina can ina aiki. Dama na kwaɓa fulawa zan yi mana fanke ne tun taran jiya. Kamar daga sama na ji muryar yaya Muhammad cikin wani yanayi yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ji gaba na ya fara domin haka yake ta nana ta salatin. Hannuna da fulawa a guje na baro kicin ɗin domin zuwa ɗaki na ga me ke faruwa.